Wannan bayani naki gaskiya ne, ba tare da taimakon Ubangiji ba baka isa ka aiwatar da komai ba a rayuwar duniya. Tabbas wannan kalma haka take. Turƙa shi, labarin duniya dai kan baya karewa. A yau gidan TV namu na AMD TV Hausa, kuma a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood, mun kawo muku ƙayataccen labari akan shafin na sada zumunta na shahararren jarumar wato Fati Washa, wato Fatima Abdullahi kenan, inda muka yi jarumar a Madina a ƙofar Shabaki, wato ɗakin ma'aiki, tana addu'o'i, sa'annan kuma da bayanai ga masoyanta da nuna duniya cewar ita fa yanzu ta tuba, sannan kuma a shirye take ta yi ibada ka'in da na'in. Ga kaɗan daga cikin abin da ta wallafa a shafin nata na Instagram da bayanai ne cikin Turanci, ta ce haka: "Sometimes Allah make you feel weak and lonely in order to remind that you will always be in need of Him and His strength. Without His assistance you can do nothing." Jarumar tana bayani ne cikin Turanci kamar haka: Allah Ubangiji shine mai komai da komai, kuma shi ke sa mutum ya zama rarrauna, kuma sannan ya sa shi mai zama mai ƙarfi. Sa'annan kuma a koda yaushe baka isa kai komai ba tare da taimakon shi ba. Idan har ba taimakon Ubangiji, baka isa ka wanzar da komai ba a duniya. Haƙiƙa jaruma Fati Washa, lokaci yayi da za mu miki san barka da kuma yi miki addu'a Allah Ubangiji tabbatar da ke a cikin wani al'amari, sa'annan kuma ki ci gaba da faɗakar da al'umma gaskiya. Allah Ubangiji ya ɗaukaka masana'antar Kannywood, sa'annan kuma Allah Ubangiji ya ɗaga gidan TV namu na AMD TV Hausa. Domin kasancewa da wannan shirin a koda yaushe, ku danna subscribe, kana kuma kula latsa ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen. Mun gode, AMD TV Hausa ta ku ci.